Wannan bisa kaddarawa yi mana zuwan malam lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi wa malam gudunmawa bisa abubuwan da zai gabatar mana cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. Lokacin da malam ya kammala abin da zai mana, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da malam gidansa lafiya. Yanzu kafin malam ya ce wani abu, za mu roƙi Allah rama ya fara ja mana Alƙur'ani mai girma.
A dawo da shi tunan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan katafaren masallaci na Juma'a a kuma cikin wannan gari na Suleja, ba don komai ba sai saboda ziyara ta 'yan uwantaka ta musulunci wacce muka kawo 'yan uwa shugabanni jagororin addini a wannan gari.
Na'am.
Duk sanda za mu shigo, su kuma suka yi amfani da wannan dama a shirya lacca saboda 'yan uwa da iyaye mata. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Maluma tun da suke ta karantar da mu matsaloli daban-daban na addini. Yanzu ina shigowa nake haɗuwa da ɗaya daga cikin manyan malumanmu, Sheikh Ibrahim Kaduna, wanda shi ma ya ziyarci wannan wuri, da sauran maluma da suke gabatar da karatuttuka. Addu'a da muke yi, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Mata Allah ya ba su umarni su yi mubaya'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan mubaya'a da suka masa ita ake cewa bayatun nisa. Bayatun nisa, mubaya'ar mata. Amma akwai bambanci tsakanin yadda maza ke yi wa annabi mubaya'a da yadda mata ke masa mubaya'a. Idan maza za su yi annabi mubaya'a, to za ka miƙa hannunka na dama, shi ma annabi ya miƙo hannunsa na dama, sai ku gaisa kamar an haɗa hannu, su ce bayana ka ya Rasulallah, mun maka mubaya'a ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sharadi kaza da sharadi kaza da sharadi kaza. Akwai wanda su yi wa annabi mubaya akan ba za su roƙi kowa komai a rayuwarsu ba, su bar da Allah ba za su tambayi wani wani abu ba.
Wani na ba da labari yake cewa an ga ɗaya daga cikinsu in yana kan raƙumi, sai tsumagiyar da ke hannunsa ta faɗo ƙasa, ba zai iya cewa wani mai komin ba, sai dai ya sauka daga kan raƙumin ya ɗauka ya sake hawan raƙumi, saboda yawa annabi mubaya'a ba zai nemi komi wajen kowa ba. To ko da mai komin tsawon giyata ba zai iya yin wannan ba. Su maza in za su yi annabi mubaya'a, hannu da hannu ake haɗawa. Shi yasa Allah madaukin sarki ce: innal ladina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah madaukin sarki ce lalle waɗanda suke maka mubaya, to su sani fa Allah suke yi mubaya. In sun warware rigima tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da Ubangiji. Babban magana. Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana sama hannayensu. Wannan mubaya da suke maka, to Allah yake mubaya. Saboda haka faman nakasa, duk wanda ya warware mubaya da yi, fa inna ma yankusu ala nafsi, to ya warware wa kansa ne, inji Allah madaukin sarki. Amma wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika alƙawarin mubaya ne wa Allah, fa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi lada mai girma, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. To amma su mata in za su yi wa annabi mubaya, ba hannu da hannu ake hadawa ba. Aisha radiyallahu anha tana cewa ma safaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam imra'atan qaddu. Annabi a rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa yin hannu da hannu da mace ba. Mace ta miƙo hannu, annabi miƙo hannu su gaisa, yadda 'yan boko ba suke yi ko? 'Yan boko kawai mace ta rinka miƙa hannu zabga zabgan katiba da sanda ga yadda suka fito ba, ana gaisawa, wai ta 'yar boko ce, ta yi sakandare an sake ta, ta dire, ta je jami'a, ta dawo, yanzu kwakwalwata irin ta bature ce. Saboda haka ba ta shakkar miƙa wa namiji hannu a gaisa hannu da hannu. Wannan 'yan duniya ce. Manya kuma da ba su ba laifi ba ne. Yawanci manyan Najeriya hannu da hannu da mace a wajen su gani suke ma Allah ma ya yarda. Kawai ƙato ya sha da riƙa gaisawa da matan mutane, wai ci gaba ne. Ba saboda irin ci gaba ne wannan ba. Annabi bai taɓa yin hannu da wata mata ba, Allahumma sai dai matarsa ce, sai dai idan Matarsa ce ko yar uwarka muharramiyarka.
Matarsa ce.
Wannan ƙasashe suna da irin nasu al'adu. Idan al'adun garin ku, kanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, za ku gaisa da ita, mahaifiyarka in za ku gaisa, al'adar ku a gaisa hannu da hannu ne, to Islam bai ce laifi ne wannan ba. Amma ba uwarka ba, ba kanwar uwarka ba, ba gwaggo ba, ba ya findo ba, haka kawai yar mutane saboda aiki ya haɗa ku, ta miƙo hannu ka miƙo hannu ku gaisa, Islam bai yarda da wannan ba.
Yadda ba.
To lokacin da mata suka zo za su yi wa annabi mubaya, sai Allah ya faɗi abin da ake cewa terms and condition, dokoki da conditions da akan su ne za su yi wa annabi mubaya. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله كان غفورا رحيما.
Inna Allaha
إن الله غفور رحيم.
A takbir. Na'am. Dan labarin tambaye ki, da a ce ki rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaki masa mubaya? Ba ku ansa ba. Duk tsakaninta da Allah, da a ce annabi yana da rai, ita ba da sai ta yi masa mubaya ta ce Allahu akbar. To duk da annabi baya da rai, ga sharuɗan da zaki yi wa annabi mubaya a kansu. Idan kika yi wa annabi mubaya a kan wannan, kamar kina cikin matan nan da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wannan annabi mai girma, wannan annabi mai daraja, wannan annabi da Allah ya turo shi ya zama jagoran duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu.
Yan bid'a sun yi abin kunya a Najeriya, sun yi abin kunya a Najeriya.
Sun yi abin.
Wallahi ni da na ɗauka da gaske suna son annabi, jahilci ne yake damu su.
Sallallahu.
Da na ɗauka ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske ne, amma sai dai me yake damun su?
Jahilci.
Jahilci ne yake damun da dama daga cikinsu, musamman ina suna muzure da ido, mu ne Muhammadawa masoya manzo, Muhammadawa Masoya manzo.
Masoya manzo.
A'a, ba ma kamar mutanen Kano. Ni dai a wannan ƙarnin ban san gari da ake kwatanta san annabi kaga alamu na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Kano ba, a duk garuruwan da taɓa zuwa. To amma kusa abin da ban mamaki, yaya aka yi kawai a samu wani katon banza ɗan Kala Kato ya fito ya ce duk hadisan annabi ƙarya ne, duk sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, ya ce littafin Sahihul Bukhari da Muslim, littattafan da bayan Alkur'ani mai girma ba a san littattafan da ke da inganci kamar su ba a tarihin duniya, duk ya ƙaryata, ya ce Sahihul Bukhari caca ne, Sahih Muslim caca ne, annabi kamar kurma ne, tun da ya zo duniya bai magana ba har ya koma. Shi ya fi annabi gane Qur'ani, saboda haka ba sai annabi ya masa ƙarin bayani ba. Shi yana da kwakwalwar da zai gane Qur'ani har yau jama'a sa bayani, ba sai annabi ya sa baki ba. A samu irin wannan la'anan bawa da yawa annabi ku fawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙwace, amma manyan manyan shekunan bid'a shiru kamar mushriki ya ci ruwa ya sha ruwa.
La ilaha illallah.
Wa me ne su? Wa ai da mutumin ya zo ya ce da yan izala yake fada, tunda da yan izala yake fada mu babu ruwan mu, bai shafe mu ba, da ba can sun kafurta mu, sun kafurta iyayen mu, didi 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 didi. Kai, an yi abun kunya. Na ji yan izala sun ba ku haushi, annabi ne ba ku haushi. Na ji yan izala sun kafarta ku, akan annabi za mu huce? Shi annabi laifin mai muku?
Da aka zo ana rugurgura hadisansa, kuma ku kun yarda da hadisan, ba ku yarda da su ba. Da kun ce mana kuma kun yi wani Kala Kato, ba ku yarda da Buhari ba, ba ku yarda da Muslim ba, ba ku yarda da Tirmidhi ba, ba ku yarda da Ibn Majah ba, ba ku yarda da Nasa'i ba, ba ku yarda da Muwatta na Imam Malik ba, da sauran manyan manyan littattafai, Musnad na Ahmad bin Hanbal, da manyan littattafai collection da suke ɗauke da sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kun ce mana ku ba ku yarda da su ba, sai dan Kala Kato ya zo ya rusa su, sai ku ce ba za ku shiga faɗan ba, in kun shiga yan Izala za ku taya. Ai ba zan ga laifin ku ba. Wani gwamna yana ba da labari, ana magana sai an tutse ɗan Kala Kato. Ya kawo hujja. Shi ko da ba da yanzu za a tutse shi sai gudu wajen arna. Su kuma su tare su kewaye shi, a wannan namu ne mai son zaman lafiya, ba wanda ya sai taɓa mana shi. Ke da wakilin su waye?
Nasu.
Wakilin su ne. Akwai buƙatar a tutse shi gaba da gaba ya kawo hujjojinsa. Sai ga wasu manya-manyan malaman dariƙa, manya-manya da rauna. Mai girma gwamna, mun ji abin da kake so ka yi, dokar ka faɗa tarkon yan Izala. Mu ba mu goyi baya ba da yan Izala yake rigima, ka bar su can su je su yi kayan su. Gwamna ya kalle sai ce, a da yan Izala yake rigima, ku ba ku yarda da hadisan Annabi ba ne? A mu mun yarda da su. Ku ba ku yarda da Sahih Bukhari ba? A mun yarda da shi. Ba ku yarda da hadisan Muslim ba? Mun yarda. Kai kan ba kake karantar da Muwatta Imam Malik ba aka rawa kan dawo a masa? Eh, ƙwarai da gaske na karantar da Muwatta. Kai ba ke duk yarda hadisan nan na Annabi da ake rushewa? Eh, amma a zo ana rushe hadisan Annabi, ko faɗan bai shafe ku ba da yan Izala ake yi, to ku bai suna addinin ku? Ya suna addinin ku to? Me suna addinin ku? Kai, dattijo ya kuka aski. Amma alhamdulillah, ba a taruwa a lalace gaba ɗaya. Mun ji maluman sufaye waɗanda suka tashi suka ba sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kariya, kuma sun yi abu mai kyau.
Kariya.
Ba yan Izala kuka taya ba, Annabi kuka taya. Shi kuma wanda saboda da yake jin haushin Izala, to ya yi aje a riki. Kun san haka rikice ba kai da hadisi gaba ɗaya ba. Akwai abin da ba za ku gane ba sai a fito muku da shi fili. Idan ce bai yarda da kowane littafi ba sai Qur'ani, duk hadisi Annabi bai yarda da su ba, Qur'ani kadai ne da shi. To bari tambaye ku da Allah, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya aure mata ko bai aure su ba? Da Allah, matan da Annabi da ya aura gaba ɗayan su, akwai wacce muka ga sunanta a Qur'ani? To ka ce baka yarda da kowane littafi ba sai Qur'ani. Khadija, uwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu sunanta a Qur'ani.
Babu.
Kenan ƙarya ne, ba ta ɗaya ta ba ta mai suna Khadija ba, tunda da babu ita a Qur'ani. Duk abin da babu a Qur'ani kuma menene? Ƙarya ne a wurin ka ɗan Kala Kato. Aisha ƙarya ne, ba taɓa yin wata mata Aisha ba, babu ita a Qur'ani. Hafsa ƙarya ne. Juwairiya ƙarya ne. Maimuna ƙarya ne. Zainab bintu Jahash ƙarya ne. Zainab bintu Khuzaima ƙarya ne. Duka matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙaryata, Allah bai yi su ba. Annabi yana da yaya ko bai da yaya? Ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya akwai su a Qur'ani? Daga sanda kace banda Qur'ani baka yarda da komai ba, duk ƴaƴan Annabi dan ka kashe su ko ba kashe su ba?
Ka kashe.
Babu su.
A'a, daga sanda kace baka da komai ba sai me?
Sai Alƙur'ani.
Sai Qur'ani. Da Allah, annabi yana da iyaye ko ba da su?
Yana da su.
Yana da mahaifi ko? Mai sunan shi? Abdullahi. Da mahaifiya?
Amina.
Amina. Ana rama jawo mun aya da Allah ya ambaci Amina mahaifiyar annabi da kuma Abdullahi mahaifin annabi.
Babu makaran kallahu. Babu.
Kenan tunda baka yarda da kowane littafi ba sai Qur'ani shi kadai, kenan iyayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yarda da su? Baka yarda da su ba. Su ma duk ƙarya ne tunda babu. Dan kare da mutane hankali kuma wai haka da rigima da ɗan izala, wai sun ce iyayen annabi yana wuta. Kai baka bayar da iyayen annabi ba, baka bayar da akwai su ba.
Ka yadda ba.
Baka yarda da kowane littafi ba sai Qur'ani, ko babu su a cikin Qur'ani. Kai wani irin ɗan banza ne. Da Allah bar tarbe ku. Sai na Abubakar akwai shi a Qur'ani? Idan akwai, ana rama ina yake?
Ha, babu karon kallahu.
Sai na Umar?
Babu shi a karon kallahu.
Wanda ma dan Kala Kato ya sallame shi. Sai na Usman?
Babu shi.
Dan Kala Kato ya gudu. Sai da Usman. Sai na Aliyu?
Babu shi.
A dan Kala Kato ya sallame. To kai dan Shi'a da kace bari zuwa da kai da dan Kala Kato, kai da duba kanka ga Husaini ne. Su waye yayin Husaini? Aliyu da wa? Akwai sunan sa Qur'ani? To dan Kala Kato a aqida sa ta bai ko da littafi ba sai Qur'ani. Da Aliyu da Fatima ba duka dan Kala Kato bai da ba Allah ya yi su ba,
Yadda ba.
Tunda babu su a Qur'ani. Kuma ya ce bai da kore littafi. Kana yawo da gaba ba takalmi, ga baƙar riga, ga baƙar hula, ga baƙin wando, ga baƙin ido, ga baƙin hula, ga
Kan baƙar kwalta.
Ga baƙar aƙida, ga baƙar fuska, ga baƙar rasulu. Kya gama lafiya? Ba za ta gama lafiya ba, ita ta riga ta gama lafiya.
Ta gama da.
Ban ga shi kai kasa za a gama lafiya ko za a gama lafiya ba. To ban taɓa ganin irin ɗan Shi'a, idan son ka ga Aliyu, idan son ka ga Fatima da kishin ka da su, har za ka haɗa kai da ɗan Kala Kato. In ka da shi ma shi bai da su ba.
Bai da su.
Allah mun gode maka. Da Allah a duniya akwai wanda ya kai hannu suna son Fatima? Kullum nakan ba da misali. Uwata mahaifiyata da ta haifar, sunanta Fatima.
Allah.
Da na yi aure, ‘yata da na fara haifa a duniya, sunan da na zaba mata shine Fadima.
Allah.
Janera da Fadima guda nawa? Biyu, ga uwata ga yata. Da aka ɗan ƙara turawa cikin matan nawa, a kowace na aure ita ma haihuwar farko ta haifo min ya mace, na ce ita ma ku danna mata Fadima. Kenan yana da Fatima guda nawa? Biyu ko? ‘Yata ta ƙarshe, last born tawa, wacce a yanzu a gidan ita ce ya ta ƙarshe, ita ma na tanna mata Fadima. Fadima nawa? A yaya na Fadima uku nake da su banda mahaifiyata. Ta zai kuma ban san Fadima.
Na.
Kowace ma sai na ƙara mata da laƙabi. Wannan Fatima in ce Ummi, wannan Fatima in ce Zara, wannan Fatima in ce Nurul Hayat. Daga zarar ka ce ban ga da kowane littafi ba sai Qur'ani shi kadai, to ka zo ka rushe addinin musulunci.
Ya nuna baka san kimar annabin da aka turo maka ba. Ai annabin da aka turo, da Allah ya saukar da Qur'ani, sai turo annabi ya karanta da mu yadda za a bauta wa Allah da Qur'anin. Kenan dole sai ka tuntubi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu baya nan a rai, sai ka tuntubi sunnarsa da hadisansa, a lokacin za ka gane Qur'ani ma me yake nufi. In ba haka ba, komai na musulunci sai ka rushe shi. Yanzu ya zaki ke sallah in ke ce da Qur'ani kare zaki aiki, ba ku da sunna, alhali kuma sunna ita take fassara miki Qur'ani. Idan za a yi sallah, me ake farawa? An gama alwala, ka zo za ka yi sallah, da me za ka fara? Kabbarar ya ke kabbar harama, Allahu akbar. Ba ka muke yi ba? Ana rama kafin wannan kabbar Allahu akbar a Qur'ani?
Babu ita a karan Allah.
Duk Qur'ani daga bakar har sai Allahu akbar babu yadda aka rubuta. Da dama daga su kuma san haka ba. Yanzu da baki Qur'ani ce buɗe ki nuna mai da aka rubuta Allahu akbar. Shi yasa yan kara kata suka rabu biyu. Wasu za su sallah sun ce Allahu akbar, wasu ce a tunda babu Allahu akbar a Qur'ani, amma ƙarshen suratul Isra'i akwai inda aka ce wa kabbirhu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allah ya ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmamawa. To wasu yan kara kata za su yi sallah sai su ce wa kabbirhu takbira Allahu. To na ji ita wa kabbirhu takbira mun ganta a Qur'ani, amma a Qur'ani ina Qur'ani ya ce ana karanta ta ne in za a yi sallah, ba in za a ɗau azumi ko in za a fita zakka ba, ba in za a shiga banɗaki ko an fito ba, ba in za a kwanta bacci ko an tashi ba, in za a yi sallah da ake cewa kabbirhu takbira. Ina Qur'ani ya ce wa kabbirhu takbira dan shiga sallah aka yi ta? Idan mun kamar harama sai mu karanta ne Suratul Fatiha.
Fatiha. Fatiha.
Ana rama, ina so ka kawo min a Qur'ani inda Qur'ani ya ce in za ka yi sallah ka karanta suratul Fatiha.
Babu a karan Allah.
Akwai su take da wani aya? Wa ya gaya mana mu karanta suratul Fatiha in za mu yi sallah? Annabi Muhammad shi ya ce mana la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba bai da sallah, in ji Annabi Muhammad. Kenan Annabi ya koya mana in za mu yi sallah mu karanta wata sura?
Fatiha.
Dan Kala Kato muna muku a Qur'ani mai gaba inda Allah a Qur'ani ce in za ku yi sallah ku karanta Fatiha. Kenan dan Kala Kato bai karanta Fatiha balle sura. Kai, kun sa abin da zai baku mamaki? Qur'ani daga bangonsa har bangonsa babu inda Qur'ani ya ce in za ku yi sallah ku karanta Qur'ani, babu shi. Mun tambayi dan Kala Kato ya gagara kawa.
Bai da shi.
Matsiyaci sai dai ta kame kame. Eh, ai Qur'ani ya ce a karanta Qur'ani a sallah, inda ya ce mutu ma uhiya ilayka min alkitabi.
واتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Allah ya ce ka karanta abin da aka yi maka wahayi. Me aka yi wa annabi wahayi? Alqur'ani. Wa aqimis sala, kuma ka tsaya da sallah. A cewa kai ka karanta Qur'ani a cikin sallah? Aka ce ka karanta Qur'ani sannan kuma kai me? Kira umarci annabi da abubuwa guda nawa? Ɗaya, karatun Qur'ani. Na biyu, A ayar ta faɗi cewa sallah cikin Qur'ani za a yi ta ko Qur'ani cikin sallah za a yi shi?
Tsaye da sallah.
Kira an sa tambayi da dai ba an sa ba. Kamar Allah ya ce wa aqimu salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Abubuwa da aka umarci annabi da sallah cikin zakka za a yi ta ko zakka ce za a yi a cikin sallah, ko ne ya za a yi shi daban-daban. Inda aka ce Qur'anin nan in kuna sallah ku karanta shi, Qur'ani ya ce faqra'u.
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Allah ya ce ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Qur'ani.
Amma a sallah a ina? In kin gama karanta Fatiha da sura, duk wanda babu addinin Kala Kato, tunda Qur'ani bai ce ai ba.
Babu shi.
Ruku, Qur'ani ya ce ai ruku ko? Mun ci a nuna mana inda aka ce a dago daga ruku, babu dagowa daga ruku.
Babu shi.
Shi yana Qur'ani ya ce a sujada, mun ci a nuna mana dagowa daga sujada, sai zage zage ake an gagara kawowa. Kai ba wannan ba, in mun gama sallah da suke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum, ai sallama ɗaya. Ana rama ina son ka jawo mun aya da Allah ya ce mun gama sallah ku ce assalamu alaikum.
Babu, akramakallah.
To ya zaki ki addini idan babu hadisi? Ya za ce har yanzu ku gane har ne yasa rigar musulunci ya zo ke so ya batar da jama'a? Ya za ku har yanzu ku gane dan ba zata ba ne? Wanda su ta yi aya ake ja masa yana fassarawa. Kiristoci nawa ake ja masa aya suna fassarawa? Ba ku taɓa gani ba? Ko kwanan nan na ga wani wai shi sunansa Rabaran Ustaz da ana ramman sa wani mai kira Yahuza yana ja mashi baki. Yana cewa ai ita Qur'ani mai sarki ita ta faɗi cewa mu mabiya Allah zai ɗora mu akan kafirai musulmai da suka kafirce wa Yesu har zuwa kiyama, mu ne sama da su. Qur'ani ne ya faɗa, ya ce kawai sai ɗan ƙwaya wanda. Wa Allah ya ce wa Annabi Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya.
إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
To ku ji aya fa yake jawa Qur'ani wacce za Allah ya ce zai dora mabiya akan kafirai su ne musulmi har zuwa ran tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka da ka danka kare sunnar annabi ka hannun Ahlus sunna. Ahlus sunna ku ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ku ne masu kafir, masu ainihin yaƙi da masu ƙaryata sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
To yanzu zaki yi wa annabi mubaya. Mubaya ta farko, ala Allah yushrikna billahi shay'a. Karki wa Allah shirka, ki ji tsoron Allah, karki haɗa Allah da kowa. Yanzu ba za ki ji kunya ba, kina sa hijab har da niqab, amma wasu saboda miji zai miki kishiya wai kin ruɗe kin tafi gidan boka. To ai ni ban san boka ba ne, na je wajen shi ne ya mun aiki. Ba ya miki aika aika ne. Ba za ki ji kunya Allah ba? Saboda shekara 20 ana miki wa'azi, amma ki ɗauki ɗan hijabi ki na munafurci da wata yan jaka a makale a hannu, wai ke ƙawace ta baki shawara. Ke yanzu tashi ake yi a tsaye, in ba ki tashi a tsaye ba wallahi za ki ji a salansa. Yanzu nan yarinya kina kan yayin ki ta zo ta tada ke kaji, sai ka ce wata agwagwa tana kwanci, za a tare ta. Ke tsaye ake tashi, sai ki na taro da uwar gida ta tafi gidan wa uwar amarya zuwa samu. To kin san ba iyayen gidan da zamani, idan baka tashi tsaye ba, ba za a bar yanki ta zauna ba. Tashi tsaye, mene tashi tsaye? Ta tafi gidan boka. Har da wani hadisin su da ƙarya, dama Allah ya ce tashi in taimake ka. Har yanzu hadisi da mun rasa a Buhari da kuwa Muslim.
Akramakallah.
Wani ne musiba ne wannan. Ina za a je? Ni billahi da ba zai yi ba yadda cikin uwata ni kaɗai na sauna nan gidan ma. A cikin mahaifiyarki ba ki gani ƙarami ne da zai ɗauka mutane da yawa ba. Amma wannan ƙaton gidan na ɗakuna ga su nan birjan ba kowa a ciki, ki ce ba za a sa wata a ciki ba.
Wai har yanzu ba ku gane matan sun yi yawa ba? Da mata da maza suwa suka fi yawa? Mata su suka fi yawa. Wata ba ga jarabar kishi, abin da zai baka tausayi, ga yaya mata nan guda biyar ko shida ko bakwai a gabanta, bata aurar da su ba, wai amma tana tattarewa tana babu wacce za ta shigo gidanta. Su wani yayan naki mata guda bakwai, gidan wa za ki je ki dora su? A tukunya za ki sake dafa? Wanda ne rashin hankali ne wannan? A antum a'lamu amillah? Ko kuka fi ilimi ko Allah ne fi ilimi? In ki yadda Allah ya fi ilimi, ya Allah zai ce abu mai kyau ne kice ke bake dawa? Ba laifi ne ki kishin mijinki ba, ni ma ina kishin matata, amma wannan ya kai ya sa in hauka ce in tafi wajen bokaye? Mai boka zai tsina na miki. Yanzu mata kun zama ku ne matsalar kanku da kanku. Duk gabar ku akan junan ku take karewa. Wannan ya ba da miji dama yake abin da ya ga dama akan ku, saboda kowa ba ta son yarwa. Manyan malaman ku kuma su ne ta barbare coge. Dare Allah magani. Ta barbare coge ta ce wai wanda ya maka hanyar kishiya, in ana rabon ajali zai sa da kai. Wanda ya maka hanyar kishiya, wai kai wata 9 baka gaida shi, kai na 10 kana gaba da shi, dare da rana Allah ya isa. Dare Allah magani. Malama ce wannan? Wai komai daɗin ki da kishiya, in ta samu wuri sai ta da ke. Ba gaskiya ta faɗa ba? Komai daɗin ki da kishiya, burin ta ga ƙofa rufe, ko kina kabarin ko kin fita.
Karamakallah.
Wai me ya zafi haka da Allah? Me ya zafi haka? Ya kuma yi Allah. Wai faɗa muku sunan kishiya, wai baba na ɗaka, gemu na waje. Wato faɗa da za ku labarin arziki kenan. Wallahi mata suna da sun haukace. A shiga wajen boka a haɗa kai da aljanu, ka ja haukata kishiya. A shiga wajen boka a yi shirka, a yi iskanci tare da aljanu, a ƙulla wani bala'i, ka ga baiwar Allah jini ya yanke mata ya gagara tsayawa. Kullum a cikin jini take. Sun dagura mata sallah, ta rasa ya za ta yi, ta rasa ya za ta yi azumi, ba ma maganar miji ya kwana ɗakin ta ake ba. Me ya zafi haka? Kishiyoyi nawa kishiya ta haukatar da su? Na taɓa zuwa wani gari a jihar Sokoto, na samu wata an mata kishiya, ta je ta shiga bokaye, da amarya ta da sai gobara ta tashi a ɗakin amarya. A kashe wutar da ƙyar, katifa ta ƙone, komai ya ƙone. A mai da amarya gida, a sake gyara ɗaki, a sake siminti, a fenti, a sake sabon gado da katifa da waye. Amarya tana dawowa, ran da ta tare ranar gobara za ta ƙara tashi, kayan da sai yi ƙwarmus. Sai a turo wani bakin aljani sai ya kunna wa ɗakin wuta. Wani irin bala'i ne wannan, wace irin musiba ce? Na je Adamawa, na samu cikin watan Ramadan kishiya ta soki kishiyarta da wuƙa. Kishiyar da tsohon ciki, wata 9 ta burma mata wuƙa a cikin, da ita da jaririn duk suka mutu. Ita kuma ta gudu, duk da cewa an kamo ta. Ai ne an kamo ta. Wai ita ba ta son mutuwa amma ta iya kashe wani.
Na je jihar Kebbi, na samu wata kishiya ta sa wa kishiyar ta maganin bera a abinci. Kishiyar da ita da kannanta guda biyu mata suka ci abincin, duk suka mutu. Duka suka yi ne? Duka suka shura suka mutu. Ba za ki ji tsoron Allah ba? Bayan wannan fa?
على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن.
Wala yasriqna. Sannan mata, ku yi wa annabi baya, ba za ku yi sata ba. Akwai mace barauniya, mace ne barauniya, miji haka wani kawo buhun shinkafa yake, kamin ya kare in Allah da sai ta sai da tiya 6 ta zuba a adashe. In ya kawo kata taliya ta tsara ta sayar ta zuba a adashe. Wanda kuma har yau ba ta take yi, tana yi wa sauran 'ya'yanta gori da ke gidan mazaje, tana ga kuyan duwa tsiyace tsiyace. Amma ta sallah da Allah ya sa ta gane karatun da nake muku kullum, yanzu ga yanan da har hada wannan adashe ma hannu biyu yanzu ake mata zubi, wanda mata zubi adashe hannu biyu. Ai da hannu biyu mala'iku za su bata gashi a lahira. Akwai wanda ya ce mu wallahi kuɗin sa ya rasa yadda zai aje. Ya ce matar nan yadda kasan wani shi dabaru take da shi a idanunta ne ne ɓoye kuɗi sai ta gano. Ya ɓoye ƙarƙashin katifa ta gano, ya rinka ɓoyewa ƙarƙashin kafet ta gano. Ya ce na dawo tura cikin kobashu in sa safa ya tare baki bakin matsiya ce sai ta gano. Ya ce yanzu idan zan shiga banɗaki da wanka da kuɗi na kulle a tawon da ke zuwa da wanka da dawo. Ta ce ga ya ce gagar ta matsiya ta bin sata in dai magana kuma ta hakikance ta sa ihu ta sa kuka, ita na mata sharri, ita an kala mata sharri, ita ina za ta sa kanta kuma ɓarauniyar ce. Na ce to ba sa wasu wajen uwarta ta koya, amma dai mu je mu gaya wa baban ta ya mata nasiha. Muka samu dattijo mu karanta masa, ya kai da abokin nawo ya ce Allah sarki, Allah sarki, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, wallahi ni ma haka nake haƙuri da uwarta a cikin gida. To ya ji ba ta baya babu sata.
Wala yaznina.
Wala yazni da sannan ban da zina. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Lokacin da annabi ya ce mata ku mu baya ba za ku yi zina ba, akwai wata mata a wurin ana ce mata Hindu bintu Utba. Kwanan ta ɗaya da musulunta. Kwanan ta nawa? Ɗaya da musulunta. Hindu bintu Utba, annabi ya ce ya ku mata ku mu baya ba za ku yi zina ba. Mata gaba ɗaya suka yi shiru, kowa ta kasa magana. Mata ku yi mu baya ba za ku zina ba. Da da ya faɗa za su ce baya na ka ya Rasulallah. Yanzu annabi yana magana, ku yi mun baya ba za ku zina ba, sun yi shiru sun kasa magana. Can sai Hindu bintu Utba ta gudu baki ta magana, je je kan ta musulunta. Ta ce ya Rasulallah, ya za ka yi ka ce mu maka mu baya ba za mu zina ba? A wata zini hurra dama mace ya tana zina ne? Nan kuma babu baiwa, duka yaya ne mu. Ya muna yaya za ka ce mana mai waya ba za mu yi zina ba? Dama ya tana zina ne? Hindu bint Utba yanzu da ta musulunta, amma a rayuwarta ta kafirci da magudanci da jahiliya ma, ita abin da ta sani ya inda yarinya ya ce ba baiwa ba, ko kashi ta za a yi ba za ta yi zina ba, sai dai ta mutu. Inda ya ce ko kafira ce, alfahari da ita ya ce ta fi ƙarfin ta zina. Wai a ɗan wani ɗumin todo a kawo da su da sha, a ɗan shiga da ita Abuja, a ɗan kai ta Kano, a ɗan shigo da ita Kaduna, a ɗan tsallaka a yi Gombe da ita, ta kan ikon Allah. Yadda ba maganar wai yarinya arniya ake ba, yarinya ya musulma, uwarta da rai ubanta da rai, amma tana zina. Akwai wacce uwar mata sai yarinya na yi ta goye uban.
Kuma abin da aka karɓo an yi zina da ita ake rabawa. Idan cikin yayan an samu kamammiya ba ta yin zina ta kawo wani abu, ƴar uwar ce ke zaginta, sakarar banza, sakarar wofi, haka za ki kare a tsiyashe. To ga kidan kullum dunkun dunkun, mazan ba ki sake musu fuska. To in ba ki sake musu fuska ba, to ta me take nufi da ta sake musu fuska? Me take nufi? A wannan take shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta. ‘Yan mata, ku riƙe mutuncinku. Duk bala'in da za a yi, talauci ba zai kashe ki ba. Kuma wallahi kika riƙe mutuncin ki da ƙarshe sai Allah ya baki mamaki, sai Allah ya rufa miki asiri. Waɗanda ke ganin sun lalace, ana saya musu waya mai tsada, ana saya musu takalmi mai tsada, ana saya musu Gucci da Nine West da Aldo. Ha? Ke kina sa faɗe. Riƙe mutunci ki haƙuri, wallahi nan gaba sai dai ki taimake su ba su taimake ki ba. Allah sai ya rufa miki asiri, sai ya baki miji mutumin kirki. In talaka ne kuna tare, Allah ya azurta ku. Waɗanda ke miki kallon hadarin kaza duk sai sun dawo ƙarƙashin ki. Ke dai riƙe ki ce ba za ki zubar da mutuncin ki ba saboda ƙaunar Allah da manzansa. Shine wala yasriqna wala yazinina wala yaqtulna auladahunna. Kar ku kashe 'ya'yanku mata, 'ya'yan ku ku riƙa kashe su. Ko sai yanzu wani duniya kowa ya tsare ta, kowa tsoron haihuwa yake. Da an samu ciki a ce wai hatsari ne. Abin haushi har da mata, ko mace ta samu ciki sai ta je a sakanin, idan namiji ne ta yi ta murna har da fati. In mace ce ta ce ta wani abin kunyar ba za a yi ba, za ta je mata liability, a yi abortion a zubar da ciki. Ka ji rashin hankali kai, ina ma ce uwarki kamin ta haife ki ita ma ta yi abortion.
Shikenan ba.
Ba za ki zo duniya ki ba rashin kunya. Ba ga iskanci da yanzu ana zama nan da yake rero mana alƙur'ani mai girma kamar daga sama ayar take saukowa. Da mahaifiyarsa ta yi family planning kamar a haifo shi, zai zo ne yana mana kira. Allah ya ce wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan jumla shine kada su ɗauki ɗan wani suka gidan wani. Mace idan ba ta son ka sai ka sake ta, tana da ciki ƙarami ta sani, sai ta ɓoye ta ki faɗa, ba za ta faɗa ba. Sai ta dawo gida sati 3 sai ta yaɗa labari ai jinin hailar ta ya dawo. Kan wani sati 3 ta ƙara ba da labari, sati wani ya zo, wata 2 da yan kwanaki zai ce ta gama haila. Dama ko da take so wujuju sai a aure ba za ta gaya mashi ba. Watan ta 7 sai ta haihu ko wata 6, ɗan da waye? Ɗan da mijin gaban ne, amma asalin ɗan da waye ne? Namijin baya ne. Aka ɗauko shi aka kawo shi na aka kawo shi gidan mijin gaba, ya ciyar da shi, ya biya kuɗin makaranta, bai san ba ɗan shi ba ne, ya mutu a raba gado da shi.
Mijin da
Dan Allah wannan matar ta yi ya mutsa abubuwa ko ta ya mutsa abubuwa ba? Wai duka ita ta huce ne ta rama dan ba ta son wancan mijin na baya. Wani irin zalunci ne wannan. Mata ku ji tsoron Allah, ƙarfi wannan. Wala ya asinaka fi ma'ruf, sannan kar su saba maka a cikin shari'a, abin da ka zo da shi na shari'a. Ya ku mata, ku zama masu biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In sun amince da wannan ka'idoji, Allah ya ce fa bayi uhun da to karɓi baya su wa astaghfir lahunna Allah, sannan ka nema musu gafara a wajen Allah.
Astaghfir.
Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara da mai jin kai. Ina roƙon Allah gafarta mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya karɓi azumin mu.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya yi malaman da ke karanta da ku addini albarka.
Amin.
Iyayenku da suka haife ku kuka zo ku amfana al'umma, kuke amfana addini, Allah ya ba su aljanna.